Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman jerin wasannin ƙasashe wasu daga cikin su ƙwarai da gaske, saboda akwai jerin 'yan wasan da sun taka rawar gani, jerin ƙungiyoyin da sun taka rawar gani, dole za mu dube su, da ma wasu wasannin da ake shirin murza, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya da ƙasar Rwanda. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske kafin daga bisani mu dubi bayanai da suke fitowa daga jerin ƙungiyoyi, musamman ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki, wanda fa tabbas akwai bayani na musamman da muke ɗauke da shi daga wannan ƙungiya. Shin menene Carlo Ancelotti ya kamata yi, wasu hanyoyi ya kamata ya bi domin ganin cewa ya shawo kan matsalolin ƙungiyar ta Real Madrid, ta kuma da kan ganiyarta a wannan kakar, ta ci gaba da murza wasanni ta hanyar da magoya baya suke buƙata a cikin wannan ƙungiya? Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah, saboda hanyoyi ne guda shida da muke tunanin cewa idan har Carlo Ancelotti ya lissafa lissafin yadda ya kamata, ƙwarai da gaskiyar Real Madrid na iya samun mafita, jerin 'yan wasan ta su kan ganiyarsu su kuma ci gaba da taka rawar gani. Duk da akwai mutane da suke sanya alamun tambaya dangane da rashin Toni Kroos a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid. A birnin Barcelona ta ƙasar Sifaniya ma akwai bayanai ƙwarai da gaske, saboda maganar raunukan 'yan wasa, tun da gashi an shiga sabon mako, makon da ake sa ran cewar za a dawo murza wasannin kungiyoyi ƙwarai da gaske. To fa tabbas akwai bayani kan raunin Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona da ma Robert Lewandowski na ƙungiyar gabaki ɗaya. Za mu dangana birnin Manchester, nan ma maganar raunuka, Lisandro Martinez na ƙungiyar ta Manchester United, akwai bayani akan sa ƙwarai da gaske. Daga nan ko ba za mu ɓata lokaci ba, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za mu, wanda nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske. Sansanin Liverpool, furucin dan wasa, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Watford Troy Deeney dangane da Muhammad Salah, tare da jerin wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din za ta murza, musamman bayan hutun wasannin ƙasashe, wasanni masu ɗumi, saboda ita ce ƙungiyar da ke saman teburi, dole akwai bayanai a nan ƙwarai da gaske. Za mu haɗa Liverpool da Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City baki ɗaya gefe guda, musamman kan bayanin da ɗan wasa Martin Zubimendi dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi baki ɗaya a daidai lokacin da ake shirin tunkaran kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu. Sansanin PSG, raunin ɗan wasa Presnel Kimpembe da Matthew Hernandez na ƙungiyar baki ɗaya, har ma da Goncalo Ramos a wannan karon ƙwarai da gaske. Duka muna ɗauke da bayanai daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi kan waɗannan 'yan wasa baki ɗaya idan ka kasance tare da ni. A daidai wannan lokaci na ji ɗan hutu ne na ɗan kwana ɗaya, na ɗan miƙe ƙafafuwa na yi bacci kawai, shine abin da ya faru, saboda na bincika na ga babu wasu rahotanni ma da mutum zai iya buga hankali akai saboda ya ga cewa ya ka bayanai ƙwarai da gaske. Amma shine dalilin da yasa na je ne wannan dogon bincike dangane da Real Madrid kuma saboda mu ga yadda za mu warware bayanan ƙwarai da gaske, saboda su ne suke cikin matsala a halin yanzu. Daga nan za mu dubi Ruben Amorim ne, sabon mai horar da 'yan wasan Manchester United, shi ma mu ga shin wani lokaci zai buƙata, shin me zai ka cikin tawagar Manchester United a daidai wannan gabar. Amma dai dole daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid za mu faro, saboda tabbas muna da isasshen lokacin da za mu bayani dangane da kalubalen da ƙungiyar take fuskanta a wannan mataki ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga jerin mutane, musamman mu da Sir Muktar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda tabbas sakonsa na bangajiya shigo. Ka san wancan faifan bidiyon da aka har yanzu ban gama huta ba, shi yasa ba ka ga ban ci kuwa komai akan wani sabo ba tukuna. Yawa, sai kuma wato Nuruddin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda shi ma ya bayanin sa, ban sani ba Arsenal yake ko Real Madrid, mu ce gaba ki Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid baki ɗaya, shi ma ya bayani dangane da faifan bidiyo ƙwarai da gaske, har da ƙwallo da Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sporting Lisbon ya zira a raga shi ma wa ƙasarsa ta Scotland a daidai wannan lokaci, Sweden kai afon, a daidai wannan lokaci. Muna godiya da gudunmawar Nuruddin mutanen jihar Taraba, two star general kenan a wannan mataki, da kuma Basir Muktar duka na ƙungiyar ta Arsenal a wannan mataki ƙwarai da gaske. A gefe guda akwai Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, da shi da Yazidu duka na ƙungiyar ta Liverpool, muna godiya da rawar da kuka taka. Akwai Muhammad Lawali na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shi ma wanda aka fi sani da ɗan Najeriya. Tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100% a wannan mataki a daidai wannan gabar. Har da Sani na kowa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ce shi ma zai ya zo ya yi belin kansa an wuce wajen. To muna godiya da rawar da kuka taka gaba ki ɗaya, Sani na kowa da kai da Jamil B Adam, Mudassir Muktar, Nuruddin mutanen jihar Taraba, Yazidu duka da kuma ɗan Najeriya. Kwarai ko da gaske, to mukan mu ma 'yan Najeriya nan ne, amma shi ya ce shi ne ɗan Najeriya. Eh, ƙwarai da gaske, shi Muhammad Lawal ba ɗan Najeriya ne shi sunansa. To muna godiya da ƙoƙarin ku ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kawai shine abin da za mu ce, amma ba tare da bata lokaci ba mu dangana bakin aiki a daidai wannan gabar. Mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, wanda yanzu haka Tana Najeriya sun kammala atisayen su guda biyu na shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Rwanda wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ka san me, wannan wasan wasa ne da ya kamata mu biki akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Rwanda nan, saboda mun riga mun samu tikiti gaban magoya bayan mu, kawai mu biki akan su shine kaɗai abin da ya rage a wannan kara. Mu dan jajjage su irin dai ba da yawan nan ba haka, mu dan samu kawai magoya ba su ji daɗi a buga ƙwallo, wanda suka daɗe ba su buga ƙungiyar ma su samu damar su buga wasa, kawai shine abin da za a wannan kara. Su Sadiq Umar ɗin duk ya saka su kawai ce su je su buga, su Fisayo Dele Bashiru duk su shigo su ma su dan washe kafa a gaban magoya baya a Najeriya. Shine kaɗai abin da Austin Eguavoen ya kamata, tunda manyan 'yan wasan su Victor Osimhen, su Moses Simon da suka shiga kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Benin sun shiga sun kama na sakamako. To wannan wasa ba maganar buga hankali a cikinsa ko na minti guda, saboda tikitin mu ya tabbata asusun mu, kuma ba ma tikitin kaɗai ba, har da wannan gurbi na lamba 1 a wannan rukuni ya riga da ya tabbata hannun ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya baki ɗaya. Don haka ba wani abu da zamu nema a wannan kara, iyakaci kawai sai dai korafe-korafen da muke, musamman salo da shi Augustine Eguavoen ya amfani da shi karawan Najeriya da Jamhuriyar Benin, wanda a wannan wasan ya ba da matsala tsakiyar fili. Su Iwobi sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, an bar su da fili da yawa wanda za su yi aiki da shi, kuma ya riga musu yawa wannan filin, ba za su iya cike waɗannan gurabe baki ɗaya ba. Za mu so mu ga sauyi dangane da irin waɗannan abubuwa. Mu sani shekara mai zuwa za mu dage mu neman mai horaswa ne a lokacin bikin Kirsimeti zuwa sabuwar shekara da kuma nan da watan Maris, domin ganin cewa abubuwa sun ya kamata mu ga wannan sauye-sauye kai tsaye a cikin wannan tawaga na Super Eagles ta Najeriya. Ban san me Alhaji Ibrahim Gusau ke jira ba har yanzu dangane da sabon mai horaswa wannan. Allah kaɗai ya san masa me suke jira. Sai a ce maka ba kuɗi ba kuɗi, amma haka kullo yarjejeniya da masu horaswa Bruno Labbadia da shi da menene ɗayan sunansa, duk an kagara kammala abin, an kulle yarjejeniya amma a kammala ta an gagara, kuma sai a zo a ce maka ba kuɗi. Abin da ya kawai gashi kayan da yake ne sai addu'a. Wannan ƙasa ta ruwan da kawai ya kamata mu saka su a ruwa ne kawai mu wanke su a wuce wajen. Kuma idan ka duba zaka ga ƙasar Libya wata zo neman alfarma a wajen Najeriya, dan akwai tattauna da suka yi da manema labarai wanda sun nemi alfarma a wajen hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya da ma ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya baki ɗaya, wai mu taimaka mu doke ƙasar Rwanda, saboda su suna da ƙwarin gwiwa cewa za su doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamhuriyar Benin su samu tikitin dangana wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Ba za mu yi ba. Yawa kawai shine abin da za mu ga muku. Ba za kun san da aka ga mana iskancin da kuka wani lokacin da muka je Tripoli ko Benghazi ne, ko kuka san me kuka yi. Dan haka mu ma a wannan karin ba kai ruwan da ku ci mu, yan iska ne su. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Libya a wannan mataki tana buƙatar sakamakon wannan kara ya zama da cewa ya tafi yadda take so. Dole ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya idan har za ta ɗaga kafa, to dole ne sai ta bari an doke ta a wannan kara da Jamhuriyar Benin, ita ko da wato ƙasar Rwanda, ita ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Libya ta doke Jamhuriyar Benin da aƙalla ƙwallaye 4 wanda ba a mai da martani a kansu ba ko guda ɗaya. An bayyana cewar Jamhuriyar Benin can jaras kaɗai take buƙata a wannan kara ita ma domin ganin cewar ta samu tikitin ta, wanda hakan zai tabbatar da cewar idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Rwanda bata samu nasarar doke Super Eagles ta Najeriya ba, shine hakan zai tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta samu tikitin ta kai tsaye ita ma ta dangana. Kasan akwai rudani a cikin rukunin, irin wannan rudanin ne ba masu mu shiga a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Yawa kawai su dage, sakamako mu neme shi ruwa a jallo, duk wasa mu dage mu taka rawar gani, kawai shine abin da ake buƙata a wannan kara da Super Eagles za ta yi. Amma ni ba ruwana da wannan wasan Libya, oho ko mai yan wasan suka yi damuwar su. Yawa kawai shikenan, amma ba za mu daga kafa ba. Kawai shine abin da babu mutunci a cikin lamarin ko na minti guda yanzu. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki, mu bar Super Eagles ta Najeriya tunda ba wasu dogin jawabai ƙwarai da gaske. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona magana ake ta raunukan yan wasa. Lamine Yamal mun san yana jinya, Robert Lewandowski mun san yana jinya. Akwai ina ga Suleiman ne kira ne daga Maiduguri yana tambaya na dangane da maganar raunukan yan wasa. Abdulkadir kai ya kira ni daga Maiduguri dangane da maganar raunukan yan wasan ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ronald Araujo ya dawo atisaye ƙwarai da gaske. Abinda bamu gani ba har yanzu shine shin wani lokaci ne ƙungiyar ta Barcelona take harin ga lokaci takamamme da dan wasa Ronald Araujo zai daura takalmin sai kuma bayan daga a cigaba da fafutuka tare da shi a cikin togar ƙungiyar. Dan yanzu idan ka duba za ka ga ɓangaren baya na Barcelona shine yake buƙatar ƴan wasan nan su da cikin ƙanƙanin lokaci ya zama da cewar an samu ana sauyawa, Pau Cubarsi ya huta, Inigo Martinez ya huta, kuma ƴan wasan da suke benci musamman ma da su Christensen da shi Araujo da kuma Eric Garcia in suna nan, hakan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin cewar mai horoson ya sauya abubuwa, kuma wannan sauyi zai tallafa ƙungiyar da dinga hutar da ƴan wasan daga lokaci zuwa lokaci. To dai mun gani a halin yanzu Araujo ya da atisaye, Eric Garcia babu bayani a kansa, shi ma Christensen har yanzu shiru, babu wanda ya da atisaye a cikinsa a daidai wannan gabar sai shi kaɗai Ronald Araujo a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Kuma shi ma atisayen da ya da shi kaɗai sai yake wannan atisaye ƙwarai da gaske, kamar yadda hotuna daga shafin ƙungiyar da ma bayanai suka tabbatar dan wasan kawai atisayen ya dawo. To a gefe guda, 'yan wasa guda biyu na gaba, Robert Lewandowski da Lamine Yamal, kamar yadda ka sani su ma suna jinya. Amma bayani guda ɗaya shine dan wasa Lamine Yamal an bayyana cewa jinyarsa makonni 2 zuwa 3 ne. To dama wannan bayani ne kawai na gaya muku tuntuni yayi. Bayani ne kawai irin na rahotanni da suka ka aka yi ta rahotannin cewa zai jinyar makonni 2 zuwa 3, amma yanzu bayanai sun nuna cewa dan wasan yana murmurewa cikin hanzari, an kai ga matakin da ake tunanin zai dawo ne ma a karawan da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ƙarshen wannan mako da muka shiga ƙwarai da gaske. Bayanan sun tabbatar da cewa Lamine Yamal yana murmurewa akan matakin da ya dace, kuma ana tunanin wannan wasa shine zai kasance kamar wasan da dan wasan zai dawo ya washe kafa a cikin togar ƙungiyar. Duk da wasu bayanai sun yi hasashen cewa da yiwuwar Lamine Yamal idan ya dawo sai dai shiga wannan kara daga benci, kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Bayanai sun nuna cewa dai dan wasan da ana tunanin zai wannan jinya na ɗan takaitaccen lokaci ne, amma fa tabbas da yiwuwar wannan kara da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, a nan zai kaɗe takalmansa ya dawo kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa da yiwuwar dan wasan zai shiga cikin togar atisayen ƙungiyar ta Barcelona a daidai lokacin da kowa zai dawo daga hutun wasannin ƙasashe a cigaba da tunkaran wasanni. Suna buƙatar sa. Ƙwarai kuwa suna buƙatar sa. Dan wannan kara da Real Sociedad din ya gaya mana cewa wannan dan wasan yana ɗaya daga cikin ƙashin bayan ƙungiyar ta Barcelona a halin yanzu. Ƙwarai ku da gaske, idan ka duba ai zaka ga yadda wasan ta tafi a rintaɓe, ba wanda yake haɗa damammaki hasali ko harin zira ƙwallo ko guda ɗaya Barcelona bata kai ba a wannan karan da mai tsaron raga ture. To suna buƙatar Lamine Yamal cikin ƙanƙanin lokaci ya da cikin wannan tawaga ya zo ci gaba da nuna iyakar iyawansa. A gefe guda, ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona wanda suka yi fice a wannan gakar kuma suke taka rawar gani, Robert Lewandowski. Robert Lewandowski an bayyana cewa shi ma fa yanzu kam lissafin ya tafi yadda ake tsammani, saboda ɗan wasan an bayyana cewa a daidai wannan lokaci zai shirya domin ganin cewa ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo. Shi ba irin na Lamine Yamal ba ne, babu wani hanzari da yake ciki, babu wani sauri a cikin lissafin sa ko na minti guda, saboda jinyar dama na kwanaki 10 ne, kuma yanzu bayanan sun nuna cewa ya riga ya kammala waɗannan kwanakin, ya murmure kuma a shirye yake ya da atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ni ban san ma me Lewandowski ke jira ba da har yanzu bai jingine takalma a ƙasar Poland ba. Mun san ba wani abu za su ci ba, mun san ba wani ƙoƙari ma suke ba gaba ɗaya, mun dai san suna nan ne kawai suna buga wasanni a gasar cin kofin Nations League ɗin nan shikenan, amma ba wai don wani abu ba. Ka jingine ka rabu da su da Allah, ka ajiye su a gefe kawai ka ci gaba da murza leda. Barcelona shine rufin asirin ka a wannan mataki. Amma kowane mataki kowane dan wasa na so ya kare bajin kasarsa, wanda shine abu na farko da kowa ke ƙoƙarin yi. To mun ƙyale ka Lewandowski, ka kare bajin ƙasar ka, ka kuma taka rawar gani wa ƙungiyar ka ta ƙasar Poland, amma ka sani shekaru fa ba sa naka ɓangaren ko na minti guda, saboda shekara 36 ba wasa ba ne a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma ajiye bayanai ko kuma in ce har yanzu a cikin sansanin ƙungiyar, kafin mu bar Barcelona a daidai wannan gabar, ƙwarai da gaske akwai bayanai kan maganar wasanni da ƙungiyar za ta murza bayan hutun wasannin ƙasashe. Na duba waɗannan jerin wasannin gabaki ɗaya, na ce to wasannin ai masu sauƙi ne daga yanzu har zuwa lokacin wato hutu na bikin Kirsimeti. Idan ka duba jerin wasannin da ke gaban Hansi Flick da Barcelona yanzu, zaka ga akwai Celta Vigo bayan hutun wasannin ƙasashe, sai Brest, Las Palmas duka a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Brest a gasar cin kofin zakaru, sai Mallorca a gasar La Liga, Real Betis a gasar La Liga, kafin Borussia Dortmund sai Leganes tare da Atletico Madrid, wanda shine wasa na ƙarshe da ƙungiyar za ta murza kafin hutun da za a tafi na bikin Kirsimeti, idan an da kuma ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club a daidai wannan gabar. Celta Vigo, Las Palmas, Mallorca, Real Betis, Leganes sai Atletico Madrid. Duka waɗannan wasannin akan takarda wasanni ne da bai kamata Barcelona ta tuntube ko na minti guda kansu ba, in dai har suna da yaƙinin lashe gasar cin kofin La Liga. Duka waɗannan wasannin maki ya kamata in dai har suna da yaƙinin lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga wannan lokacin da za a tafi wannan hutun, in suna kan teburi da tazarar maki 6 ko fiye da haka shikenan. Magana ya riga da ya ƙare. Ƙwarai ku da gaske magana ya riga da ya ƙare. Amma suka kuskura suka yi tuntuɓe da yawa a cikin waɗannan jerin wasanni wanda idan ka dube su zaka ga wasanni ne wanda idan aka yi la'akari da matakin da Barcelona ta fara wannan kakar ya kamata ta samu nasarori a cikin su. A gasar cin kofin zakarin maka, Brest, Borussia Dortmund, haba malam, Hansi Flick ya shirya tawagarsa kawai. Duka waɗannan wasanni wasanni ne ba wani masu ɗumi ba, ba kamar hutun wasannin ƙasashe da ya gabata da aka dasu na tunkarar su Barcelona, su Bayern Munich a gasar cin ko a ba shi ba ne. Waɗannan sauƙi gare su, kuma muna tunanin Barcelona ya kamata ta doke su duka da kuma tabbatar da cewa ta ci gaba da zama a saman teburin gasar cin kofin La Liga, ta kuma samu tikitin dangana kai tsaye cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a teburin gasar cin kofin zakaru. Bara mu karɓi wannan saƙo a shagon Suleiman, alabashi idan mun dawo sai kuma mu ɗora. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allahu. Idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa. Akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allahu in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba, kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9, akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe na bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki, amma mu makale a cikin sassanin ƙungiyar. Mun lissafo bayanai da muka wato tattaro dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan mataki, musamman jerin wasanni. Wasannin za su ɗau ɗumi ƙwarai da gaske. Shi yasa ɗan wasa Pau Victor aka bayyana cewa a halin yanzu ko na minti ɗaya bai damu ba, saboda yana fuskantar gwagwarmaya na isasshen lokacin taka wasa. Ina ga sani na kowa ne yake korafi dangane da rashin lokacin wasa da shi Pau Victor da yake samu, saboda yana ganin ɗan wasan ya taka rawar gani a wasannin share fage da aka murza na shirin tunkaran kakar wasa ta bana. Don haka idan har ana son hutar da Lamine Yamal, ko kuma ana so dan wasan wato dan wasan Lamine Yamal, ko kuma dan wasan ya samu rauni, tabbas ana iya ba da dama wa shi Pau Victor ya shiga cikin togar ƙungiyar ta Barcelona ya ci gaba da murza leda. Amma fa Yamal guda ɗaya ne, kuma wannan ɓangare ɓangare ne da ya kamata ba hago ya dinga buga ta ba dami ba. To shine inda matsalar ke. Duk da Ferran Torres shi ma yana zuwa buga shiriritarsa idan aka ba shi dama, duk da haka abin ke tafiya. Amma magana guda ɗaya, mataki na gaskiya shine kowa ne zai shiga wannan gurbi a matakin da ɗan wasan Lamine Yamal ya tafi barta, shine inda aiki yake gaban sa ƙwarai da gaske. An bayyana cewar mai horaswa Hansi Flick baya son ɗan wasan ya tafi wato zaman aro ko ƙungiyar ta Barcelona ta cefar da shi a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu. Shi yasa ke ƙoƙarin jaddada masa amfaninsa a cikin togar a halin yanzu, musamman bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe da wasanni da dama ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a wannan mataki. To tunda muna maganar jerin 'yan wasa ne, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Nan kuma furucin tsohon ɗan wasan ta ne, duk da na ga ɗan wasa Leandro Trossard ya samu rauni a cikin jerin wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Belgium ta murza wasan ta na wato baya bayan nan, ɗan wasan ya samu rauni ƙwarai da gaske kuma an cire shi daga addu'a mai horaswa Mikel Arteta bata karɓu ba ƙwarai ko da gaske. Maganar gaskiya kenan, saboda addu'a Mikel Arteta dama bayan hutun wasannin ƙasashen ne shi da ya samu cikakkiyar tawaga su dinga taka masa rawa a wasannin da ke tafe a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To gashi tun kafin a je ko ina dan wasan ya fita daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Belgium ɗauke da rauni. Za mu jira mu ji bayani a kansa dangane da wannan rauni da ya samu.
A gefe guda, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tsohon ɗan wasanta Robin van Persie shine ya magana dangane da ƙungiyar a wannan mataki. Robin van Persie na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya bayyana cewa gaskiya baya tsammanin shi da kansa ya aiki a cikin wannan ƙungiya. Ya bayyana cewa lokacin da aka kulle wannan shafi tun lokacin da ya sauya sheƙa ne zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya bayyana cewa baka san menene a cikin harkar ƙwallon kafa ba, amma shi a nasa ganin shine abin da ya nazari akai kuma shine abin da ya gane. Ya bayyana cewa tabbas wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal magoya bayan ta su ne ba za su amince da haka ba, kuma ya bayyana cewa ya koyi abu guda ɗaya, kuma abin da ya koya guda ɗaya wannan mataki shine ya dinga tunanin gaba, wanda a wannan tunani shine ya gano cewar ƙwarai da gaske wannan abu lissafin nasa bai kyau ba, inda ya bayyana cewar a halin yanzu ƙungiyar da yake horaswa yana jin daɗin aiki da ita, kuma ƙofarsa a buɗe take na ganin cewar ya ci gaba da aiki a wannan ƙungiya, saboda yana ganin tabbas hakan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, a cewar tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal Robin van Persie. Ai ka gama magana. To ranar da kace ka dangana Manchester United shikenan, ka zo ka ci su ƙwallo kai murna, to kuma sai menene kake so? Kakan wasan ka na farko dai ka nuna biyayya, dan nan kan ka sha ƙwallo ka ƙi kai murnar zira ƙwallo. Kakan wasa na biyu ina ga kakan wasa na farko kan ma gida da waje ne, ya ci su a Old Trafford, ya je daga hannu ya haka ya ci su a Emirates a bugun da kase mai tsare gida, nan ma bai murna ba, ya tsaya ne kawai ya daga hannunsa. Robin van Persie kenan. To a kakan wasansa na biyu lokacin da David Moyes ya zo ana gwagwarmaya, nan ma an saro wata bugun kusurwa ƙwarai ku da gaske dasa ta da ka an kaga murnar da ya tun daga nan ka san cewa sun tsine masa, sai dai su zage shi. Amma Salwa ya yi ƙwallo Arsenal. Maganar gaskiya, duk wanda ya kalli Van Persie Arsenal, duk da raunuka sun ba shi matsala daga lokaci zuwa lokaci, amma ya yi ƙwallo rabi da kwatan lambobinsa idan ka duba zaka ga duka a cikin ƙungiyar ta Arsenal. Amma United kan ma ƙwallo nawa ne gabaki ɗaya? Ba su ba 50 da ba gabaki ɗaya. To amma wannan lokacin kuma shi ya fi jin daɗin sa, saboda ya lashe takalmin zinare, ya kuma girgiza babban kofi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙasar gabaki ɗaya, wannan kofi na gasar ajin Premier. Shi yasa yanzu United ne ƙofar sa a buɗe take, ko menene ma idan zai yanzu United yake zuwa, RVP ba nan yake zuwa. To kaga dai yanzu ya riga kulle ƙofar, amma bari mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal da wannan fitaccen ɗan wasa nata Robin van Persie, wanda ya bayyana cewa komawarsa ƙungiyar zai wuya ƙwarai da gaske, saboda yana ganin lissafin bai haɗe ba ko na minti guda a daidai wannan gabar. Bari mu zuba ido mu ga RVP da ƙungiyar ta wato Arsenal ko Manchester United yadda lamarin zai kasance. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mana. Kwarai ku da gaske, don na ga maka dama tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Watford Troy Deeney ya yi kalamai dangane da dan wasan ta na gaba. Abin nan ya mugun bani mamaki, shi yasa na ɗauko bayanin kai tsaye in ga maka. Bayanin da wato Troy Deeney cewa shi yana ganin Muhammad Salah bai kai matakin da ake kai shi ba. Ya bayyana cewa Muhammad Salah ba fitaccen gwani kuma gwarzon dan wasa ba ne a duniyar ƙwallon kafa kamar yadda ake zuga shi. Ya bayyana cewa yana tunanin Mo Salah dan wasa ne mai nagarta, Mo Salah dan wasa ne mai amfani ƙwarai da gaske, amma shi bahawarin da yake tafka shi ne bai kai matakin da ake kai shi ba. Hasali ya kai ga matakin cewa idan har dan wato ɗansa na cikinsa kenan zai murza leda, to tabbas abin da zai yi shine idan har ɗan wasan yana son zama ɗan wasan gaba, zai bayyana ɗan wasan cewa ya kalli Vinicius Junior ba Muhammad Salah ba. To ka dai ji bayani. Yauwa, ni damuwa na ba maganar Vini ba ne. Saboda kowa yana da nasa ra'ayin, kowa yana da abin da yake so yaron sa yi ko kuma shi karan kansa yi, wannan duk ba ita ba ne. Amma ka fito ka kalle mu tsabaragen rashin kunya, ka ce mana wai Mo Salah dan wasa ne wanda iyakar iyawansa bai kai inda ake kai shi ba. Billahi allazi Salah kan ma rena shi ake. Abin da yake a ƙwallo ba a magana akan ta ko na minti ɗaya. Da a ce ana bashi biyayya tare da girmamawa da irin gudumar da yake bayarwa a duniyar ƙwallon kafa, da Salah yanzu kyautar Ballon d'Or nan kan a banza a wofi da ya ci ta. Ballon d'Or kan ma da ta lalace kawai dai dan Afirka ne kawai shikenan, dan Afirka ne kawai shi sa aka rina shi. Amma Salah bala'in da yake ya wuce duk inda waɗannan matsiyatan suke tunani in ga maka. Kai haba mala, wannan anya ba za ka kai shi asibitin ido a duba idan sa ba kuwa? Wannan shi yake kallon ƙwallo, ƙwallo take kallon sa. Kai Troy Deeney, Salah ya wuce duk inda kake tunani malam. Yanzu a gasar ajin Premier duk gasar wani dan wasa ne na gefen sa ɓangaren da yake buga kai shi ya ƙwallo, ɓangaren hannun hagun nan. A radu duk duniya babu irin sa. Ba ma Arsenal kawai ba, duk duniya wanda zai zo kankan waɗanda za su zo kusa da shi mutum biyu ne. Yamal ne kawai da ɗan wasa Bukayo Saka na Arsenal. Su ne kaɗai za su zo kusa da shi. Kan bala'i wannan bai san waye Salah ba. Kamanta kar yana lalace ne kawai yanzu in fusata in rugen a shari'a yan Liverpool shi na koma ƙungiyar, shine abin da bana so, duk da sun ce ni dan adawan su ne. Yawa kai kuma Alkasim in baka saya min Vespa na bani da kai.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko in ce Liverpool, idan an dawo daga hutun wasannin ƙasashe, a radun Allah ku aiki a gaban su. Za su tunkari Southampton, ga Real Madrid a wajen gida, sai City, ga kuma Newcastle United da wasan hamayya na birnin Merseyside ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. A nan ne za a gwada gani yau, a nan ne za a yi masu bayanin cewa sun samu wani coach na menene, talented coach ba mutuwa da ana ta turanci na ga maka ana mana bayani. Yau kawai shine yanzu a nan ne za mu tabbatar turancin ƙarya ne ko gaskiya ne, kuma a nan ne za mu tabbatar shin za su iya ko ba za su iya ba. Duk da wasanninsu a gasar cin kofin zakaru, karawa da Real Madrid da matuƙar ɗumi, amma tunkaran City a ko ina ne ka san fa tabbas akwai jan aiki. Duk da ita makon gaba combine ta shi faɗi, kuma ita ma City an dawo daga hutun wasannin ƙasashe fa tana da Tottenham. Daga nan kuma ka je Newcastle United a wajen gida, kuma ka je wasan hamayya na birnin Merseyside a wajen gida Alkasir. To yawa abba ya ne kam Jibril bi Adam za mu iya ba wannan wasannin Madrid, City, Newcastle, Everton. To shine ne. Bari mu jira mu gani a da daga hutun wasannin ƙasashen tukuna, nan ne za mu ga yadda abubuwan za su kasance ƙwarai da gaske wa ƙungiyar ta Liverpool da fitaccen dan wasan su Muhammad Salah ga kuma Darwin Núñez. Shugaba ba Allah biya shugaba. Mu dangana shagon Bala Special Suya a wannan matakin karɓar wannan sako alabashi, idan mu dawo sai kuma mu dora.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Saboda dama na ga maka akwai jerin bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske dangane da wannan tawaga wacce take fuskantar ƙalubale a daidai wannan gabar. A farkon wannan kakar mun yi tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ce ƙungiyar da za ta lashe dukkan wani kofi da ta tunkara a wannan kakar ƙwarai da gaske. Amma abin tambayan a wannan mataki shine ta ya za a ƙara ɗan wasa Kylian Mbappe a tawagar da ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ta lashe gasar cin kofin La Liga tare da Spanish Super Cup a turance gabaki ɗaya, kuma ƙungiyar bata inganta ba. Tawaga ta riga ta shiri fa. Tawaga ta riga da ta kammala, kuma idan ka duba za ka ga shekarun sun nuna cewa jerin 'yan wasan suna iya taka rawar gani nan da shekaru 5, 6, 10 masu zuwa akan ganiyar su, kuma suna ci gaba da ba da nuna, suna ci gaba da ba da abin da ya dace da kuma abin da ake tsammani daga kowane ɗan wasa daga cikin su a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Amma kuma a ina ne lissafin ya rincaɓe, menene abin da ya faru, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid abubuwa ba su yi ta ba. Kana iya alakanta gwagwarmayar ƙungiyar da ficewar ɗan wasa Toni Kroos, wanda a ƙarshen kakan wasan da ta gabata duk ba mu yi tsammanin ɗan wasan zai jingine takalma ba, har sai da ya fito ya bayyana cewa zai jingine wannan takalma, wanda wannan ya kawo matuƙar ƙalubale ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwarai da gaske. Real Madrid fa yanzu haka tazaran maki 6 kamar yadda ka sani tsakaninta da Barcelona.
Duk da cewa suna da kwanton wasa a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma da yiwuwar suna iya rasa tikitin danganawa gasar cin kofin zakaru zagaye na 16 kai tsaye, saboda ƙungiyar tana fuskantar ƙalubale na yanayin sakamako da ba sa tafiya ta hanyar da ya dace. Kuma idan ka duba zaka ga cewa ta nutse a saman teburi na gasar ta cin kofin wato zakaru ta nahiyar Turai. To wasu hanyoyi ne, menene matakin da Carlo Ancelotti ya kamata ya ɗauka domin ganin cewa ya inganta wannan tawaga? Mataki na farko, ni dai a nawa nazarin da ne da kuma bincike bincike na da muka binciko muka gani, yauwa, ƙwarai da gaske mun gano cewa ya kamata Kylian Mbappe ya ba da fiye da abin da yake bayarwa a wannan mataki. Shine inda babban matsala na farko wa Real Madrid ke, wanda kamar da ka sani dan wasa Kylian Mbappe yana son buga ƙwallo a wannan ɓangaren hagu. Yawa, kuma matsalar shine yana shiga wajajen da ba su ba ne wajajen da ake tsammanin ya shiga, kuma hakan yana kawo ƙungiyar ta Real Madrid ya zama na cewa kamar ta tara 'yan wasan ta baki ɗaya a wuri guda. Dan ka san wannan ɓangare da yake shiga ɓangaren Vini Junior ne ƙwarai da gaske. Kana iya cewar zura ƙwallo ba matsalar dan wasa wato Kylian Mbappe ba ne, saboda yana da kwallaye 8 a wasanni 15 da ya murza ƙungiyar ƙwarai da gaske. To kaga wannan ba za ka iya cewar lambobi ne marasa kyau ba, amma a matakin da Kylian Mbappe yake a duniyar ƙwallo yanzu haka, kana iya alakanta su da cewar lambobi ne marasa kyau. Kuma idan ka ɗauki bayanin cewar ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan mataki ba wai matsin lamba yake ba abokan karawa idan aka zo ga maganar wannan buga ƙwallo daga baya da suke ba, to kaga wannan ma na ɗaya daga cikin matsalolin da ƙungiyar ta Real Madrid take fuskanta da wannan ɗan wasa. Amma ya kamata Carlo Ancelotti ya fito da hanyar da zai bi ɗan wasan ya fara taka garwar gani a gaban raga, ɗan wasan ya zama da cewa yana tallafa ƙungiyar a duk lokutan da bata da ƙwallo. Duk da mun ga a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna kafin hutun wasannin ƙasashe, Kylian Mbappe an bashi wannan ɓangare na Vinicius Junior, ya ɗan gwada nuna iyakar abin da zai iya yi a cikin wannan tawaga, duk da cewa bai zira ƙwallo ba, amma dama ba za ka yi tsammanin daga wai farawa dan wasan ya ci gaba da zira kwallaye ba, kuma dan wasa irin Mbappe wanda yanzu haka yake fuskantar gwagwarmaya tare da ƙalubale na rashin ƙwarin gwiwa, dole ne ka masa uzuri dangane da abubuwan da suke tafiya a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a halin yanzu. Idan har Ancelotti zai iya shawo kan matsalar da Mbappe yake fuskanta, ya zama da cewa dan wasan yana zira kwallaye kamar da muka saba ganin sa, dan wasan yana tallafa wajen tare gidan nan ƙwarai da gaske, kuma yana zuwa ya tare abokan karawa a gida, ya zama da cewa an taya su matse shi tare da shi, to magana ya riga da ya kare. Dan wasan za a ci ribarsa a cikin sansanin Real Madrid, kuma abubuwa za su dan saisaitu a cikin ƙungiyar, musamman a nasa ɓangaren kalubalen da yake fuskanta da kuma gwagwarmayar da ƙungiyar take fuskanta baki ɗaya. Mataki na biyu shine fito da iyakar iyawan Jude Bellingham, wanda wannan na gane cewa yana da matuƙar amfani a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu. Zuwan Kylian Mbappe ya sa wato gurbin da Bellingham yake buga ta sauya gabaki ɗaya. Dan dan wasan dan asalin ƙasar Ingila a wannan mataki, kamar da ka sani kakan wasan da ta gabata, waye ne ma isa zaki Jude Bellingham a wannan matakin? Malam kwalla yake zirawa, tarihi yake kafa, iyakar iyawansa yake nunawa, yana kuma nuna bajinta a cikin togar ƙungiyar. Amma ƙarshen kakan wasan da ta gabata ƙwallayen sun gudu, kuma kana iya yi masa uzuri na cewar akwai rauni a kafaɗansa, akwai rauni a idan sawunsa, kuma akwai gajiya dan ya buga wasanni da dama. Yawwa, ya buga wasanni da dama, amma in kai la'akari da rawar da ya taka a farkon kakan wasa, wanda aka bashi wannan gurbin kai tsaye dinga shiga cikin akwatin yadda na 18 ana sara masa kwalla yana zira yana kuma tsintansa a kyauta, zaka gane cewa tabbas haka abin ki. Kuma maganar gaskiya, Ancelotti ya sauya abubuwa dangane da irin ma gurbin da yake buga ƙarshen kakan wasan da ta gabata. An rage masa zuwa gaban nan ƙwarai da gaske, wanda hakan ma ya tasiri wajen ganin cewa ya rage yawan kwallaye da yake zira a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid. To a halin yanzu maganar gaskiya shine ko Jude Bellingham dan wasa ne wanda kana iya cewa ya iya komai a tsakiyar fili. Yawa, yana taka rawa a duk lokacin da ya tsinci kansa, yana buga gurbin da yake so ya buga. Malam, irin su ne ƴan ƙwallon zamani da ake buƙata a tsakiyar fili, wanda suke buga maka ƙwallo daga akwatin yadi na 18 na wannan ƙungiyar zuwa akwatin yadi na 18 na abokan karawansu, saboda yana nuna iyakar yawa. Duk da cewa ɗan shekara 21 ne, zai iya tafka kurakurai saboda yanayin wasan da suke tafiya, amma dai yana iya ƙoƙarin sa na ganin cewar ya taka rawa. Kuma wani lokaci ma yana ba da fiye da abin da ake tsammani, ko kuma yayi abin ma da yawa ya zama na cewar ya tsawwala yawa ƙwarai da gaske, saboda in ka duba za ka ga yawan ƙwallayen da yake zira kana iya alakanta su da tsawwala wannan da yake wani lokaci, wani lokaci kuma yana ɗaukan zafi a lokacin da bai kamata a ce ya ɗauka ba. To dole ne Real Madrid ta san yadda za ta yi dan wasan ya da kan ganiyarsa. Mun ga dai kara da Osasuna kusan misalin abin da Carlo Ancelotti ke ƙoƙarin yi da wannan dan wasa. Ya da kan ganiyarsa na zira ƙwallo, ya zama da cewa yana taka rawar gani a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid. Kuma idan ka duba Zaka ga cewar Bellingham karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta wasan neman lashe kofin gwani na gwanayen nan ba, kamar ka tuna rawar da ya taka mana nan da lafiyarsa kenan, amma kuma ba zai yi kullun ka irin wannan ayawan ƙwallon da ake buga yanzu da yawa da yawa ɗin nan ba, zaka ƙone ai. In ka ƙone kuma shikenan kakakka ta kare. To shine bayanin, dole sai yana lissafi. Yawa, idan har Carlo Ancelotti zai samu maslaha dangane da gurbin Jude Bellingham da kuma gurbin dan wasa Vinicius Junior da Kylian Mbappe, dan a lokaci guda zai wannan, dole ya fito da hanyar da zai ba da dama wa Jude Bellingham yayi abin da ya saba a cikin akwatin yadda 18, ya fito da dama kuma da zai buɗe ƙofa wa Vini Junior da Kylian Mbappe su ma su nuna iyakar iyawansu a cikin akwatin yadda 18 da kuma wannan gaban akwatin yadda 18. Shikenan an shawo kan matsalar zira ƙwallo a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Mun dubi ɓangaren gaba, bari mu koma baya yanzu, wanda nan ba gaskiya a kwanakin baya bayan nan abubuwa sun rincaɓe ƙwarai ku da gaske. Dan Carlo Ancelotti, kamar da ka sani, kafin hutun wasannin ƙasashe da aka tafi, korafinsa musamman bayan kara da AC Milan shine ɓangaren tsaron bayan nan. Ya jaddada ɓangaren tsaron baya bila adadin. Yawa, yana ta maganar cewa ya kamata a sauya, ya kamata a shirya, wanda ƙungiya ne wanda aka kan ta gabata Real Madrid ta kasance ta mamaye ɓangaren tsare gida, kuma duk gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba wata ƙungiya da ta kai ta taka rawa a kakan da ta gabata. Amma wannan kakar abubuwan sun sauya gaba ki ɗaya. Dan malam, maganar da muke da kai yanzu, Madrid yanzu haka an zira mata ƙwallo 18 a wasanni 15 da ta murza. Idan ka dubi lissafin yadda yake, to ai gaji yadda lissafin ya kwaɓe mata. Wasa 15 zuwa 16 an zira maka ƙwallo 18, ka an samu matsala. To dole ne Ancelotti ya shawo kan wannan lamarin. Amma ta ina za ka iya shawo kan lamarin bayan baka da isassun 'yan wasa wanda suke taka maka rawa da kuma wanda za su taka ma rawa a wannan gurbi? Yanzu haka ɗan wasa Antonio Rudiger ne kaɗai da shi a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Daga shi sai wa? Asensio, Raul Asensio. Ɓangaren gurbin lamba biyu wa suke da shi? Lucas Vazquez ya tafi rauni, watakila ya da bayan hutun wasannin ƙasashe, amma rashin Dani Carvajal babban matsala ne a cikin tawagar Real Madrid fa ina ga maka. Dan ɗan wasan da ya kare a mataki na huɗu a kyautar Ballon d'Or a raɗin Allah jan wuya ne, duk da ya tsufa. Ya shekarun sun riga sun ja wuri, jiki ya fara bada wuri, amma har yanzu ɗan wasa Dani Carvajal fitacce ne a duniyar ƙwallon ƙafa. Lucas Vazquez ba za ka iya rena shi ba saboda yana bada guduma 100%, amma ka dubi wasannin da ya buga mana bayan raunin da Carvajal ya samu. Duk mun gani, duk mun ga irin gwagwarmayar da ya da kuma kalubalen da ya fuskanta ƙwarai da gaske. To idan har za a nemo wanda zai cike gurbin lamba biyun nan wanda mun san zai yi wuya ya yiwu a wannan mataki, ana iya samun matsala dangane da kalubalen da Real Madrid take fuskanta. Ai ba kamar abin da Rafael Leao ya ba. Rafael Leao ai ba kamar abin da ya yi ba. To shine dai lissafin. Kazalika a gefe guda mu koma tsakiyar fili tun da mun dubi ɓangaren tsaron baya. Matsalan ma 'yan ƙwallon baya ne babu su. Baka da Antonio, ba menene sunan shi, Eder Militao, baka da ɗan wasa David Alaba, an barka da Antonio Rudiger shi kaɗai. To ta ina zaka faro lissafin da wannan ɗan ƙaramin yaron? Akwai matsala ba? A rado akwai matsala, amma bari mu gani. Bari mu ga yadda lamarin zai kasance sosai ma kuwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. To a tsakiyar fili ba, ta ina za a iya samo maslaha dangane da rashin Toni Kroos? Dole ne ka samu yadda za a yi ka riƙe filin wasa, ka riƙe ƙwallo kamar da Toni Kroos yake riƙe a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Rashin ɗan wasa Toni Kroos mintuna 90 kaɗai Madrid ta buga a gasar La Liga, muka san cewa akwai damuwa. Yawa, Kroos ya kasance mutum mai tun ranar da ya shiga filin wasa, Kroos ya kasance mai mahimmanci a cikin togar Madrid, kuma ranar da ya fice ranar muka ƙara tabbatar da cewa ƙwarai shi ɗan wasa ne mai mahimmanci a cikin togar Real Madrid a daidai wannan lokaci. In ba babu Toni Kroos, kamar yadda muka gani, Madrid tana rasa wani abu mai mahimmanci ne. Komai yana nuna cewar kamar ana yin sa cikin sauri ne ko kuma ana yin sa a hankali ne, babu sauri a ciki, shine ban san musu ba. Babu wani ɗan wasa da zai iya ciki irin guraben da Toni Kroos yake cikawa. Babu ɗan wasan da zai iya ƙwallo a yi ba ni in baka nan a ɗan bubbukata a tsakiyar fili. Babu mai riƙe ƙwallo ya zama da cewar ya sallami Vinicius Junior, ya sallami Jude Bellingham, ko ya bada ƙwallo kai tsaye wa ɗan wasa Kylian Mbappe daga tsakiyar fili. Babu wannan yanzu a cikin togar Madrid. Kai da ba tsabaragen jin daɗi, Jude mai sunansa Toni Kroos daga kansa zai iya cewa Vinicius ka bi can nan baka ƙwallon, kuma ya bi kuma ya gara masa kuma ya ci. Yawa, kana iya cewar Federico Valverde da Jude Bellingham ɗan wasa ne ƙwarai wanda sun iya buga ƙwallo a gaban su, amma Toni Kroos aka ce maka malam ba su da wannan abin da Kroos na daban ne, ba su da wannan abu. Luka Modric kana iya cewa yana ɗauke da shi, amma shi kuma matsalar da ake samu shine ana tura shi can baya ne ya je buga ƙwallon, ba wai ya zo tsakiyar fili, uwar tsakiyar fili da kuma gaba ya tallafa domin ganin cewa an kai har-haren zira ƙwallo ba. Aurelien Tchouameni kuma da Camavinga 'yan wasa ne wanda maganar gaskiya kawai ka saka sa tsakiyar fili su dinga jagwalgwala ƙwallo suna karɓar ta hannun abokan kara kawai shi ne.
To kaga an samu matsala. Da dai kafin Toni Kroos ya tafi muna ganin cewa Real Madrid ta riga ta maye gurbin 'yan wasan da tsake tsaffi da za su bar ƙungiyar, amma maganan gaskiya shine gaskiya akwai matsala. Dan dukan su maguda ne, 'yan wasa ne wanda duk cikin su ba wanda zai iya riƙe maka ƙwallo ya mamaye wasa kamar yadda Kroos yake. Ai babba babba ne, ko a gidan giya akwai babba kuma. Idan ya taka ɗin nan zaka ga kowa ya tsaya kamar yadda Casemiro yake ga mana a kodayaushe a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. To idan har zai iya shakan wannan matsalar wanda daga maruya Madrid za ta samu sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma mataki na ƙarshe shine ya dada wannan abin da yake saka 'yan wasa suna jin daɗi a kodayaushe. Dan wasu suna ganin ma babban abin da ya tallafa Madrid take samun nasarori a wasanni shine mu'amala mai kyau da ke tsakanin jerin 'yan wasan ƙungiyar, wanda wannan ya taimaka kuma suna gina shi a sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid daga lokaci zuwa lokaci. Ka san fa kafin wasan gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe da suka murza a ƙasar Ingila filin wasa na Wembley, wannan lokacin Carlo Ancelotti ya buɗe ƙofa ne wa 'yan wasa, kowa ya zo da 'yan uwansa da iyalansa da komai da komai. Suka zo wannan sansanin atisaye suka kuma yi atisayen shirin ta saboda me? Saboda a samu wannan maslaha da mu'amala mai kyau tsakanin kowane ɗan wasa da ɗan uwansa, kuma kowa ya san kowa. Har hasali idan Carlo Ancelotti yana so a samu sauye ya bar 'yan wasan su dinga fito da murnar zira ƙwallo daban-daban duka dai saboda me? Kowa ya gane cewa ana tafiya da shi ƙwarai da gaske a cikin wannan sansani na Real Madrid, kuma ya saki jikinsa ya buga ƙwallo ɗan uwansa kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Magana ta gaskiya shine tunda Ancelotti ya dawo birnin Madrid tun 2021 duk kakan wasan da ya horar duka Madrid sun lashe wasa, sun lashe kofi. Duk kakan yayi ya lashe kofi 21 zuwa 22, ya ci kofi 22 zuwa 23, ya ci kofi 23 zuwa 24. Yawa 24 zuwa 25 kuma shine inda babban matsalar yake. Kwarai ku da gaske, kuma ka san ƙarya ne kace an yi nasarorin nan gabaki ɗaya ba tare da fito da wasu salon wasa da kuma iyawa da shi Carlo Ancelotti ya nuna a filin wasa da kuma ɗakin canja kaya har ma da sassanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid. Idan har zai iya sauya irin waɗannan abubuwa da ne magana, lamarin Kylian Mbappe ɓangaren tsaron baya ya shawo kan gurbin lamba biyun nan da ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, ya san yadda zai yi ɗan wasa Jude Bellingham mai da kan ganiyarsa, ya kuma fito da hanyoyin da Madrid za ta bi domin ganin cewa ta manta da Toni Kroos, wanda da kamar wuya kamar yadda faɗa shikenan sauƙi zai samu ƙwarai ko da gaske. Alphonso Davies jami'insa ya bayyana cewar maganganu da suka fito na cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta kulle yarjejeniya da wannan ɗan wasa duk zancen banza ne. Ya bayyana cewar suna da tayi akan teburinsu da dama kuma suna iya zuwa kowace ƙungiya a halin yanzu. Har ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ya bayyana cewar akwai yiwuwar suna iya sabunta contract a wannan ƙungiya dan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da su akan teburin su, inda ya ƙara jaddada cewa duk wani bayani da ke fitowa na cewar ya kulle yarjejeniya da wata ƙungiya duk labari ne na banza. Ka ji bayani waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Jami'in ɗan wasa Alphonso Davies ya karanta, amma ba shi ne ke nufin cewa dole mai daba ba. Dan ka san duk wannan abin nasu shiri ne, wala za su iya shiryo mana ita kawai a zuwa ga mana shi kenan bayan abubuwa suna can suna faruwa. Muna nan muna zaune ba san menene yake tafiya ba. Allah dai ya kyauta lamarin ƙwarai da gaske a wannan mataki shine abin da za mu ci kai. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kafin mu da birnin Manchester da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG dai an bayyana cewar ɗan wasan ta Lucas Hernandez tare da Presnel Kimpembe sun yi atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a ranar wato Lahadin da ta gabata. Goncalo Ramos shi ma an bayyana cewar ya fafata wani kaso na atisayen inda yake yunkuri na ganin cewar ya kammala murmurewa ya da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG an ci gaba da tafiya da shi. To ku dage. Yawa gasar cin kofin zakaru ne ba ku da maki kuma kuna mataki na 25. Wallahi duk manyan ƙungiyoyin nan ba da yake na 25 sai PSG a radu. Kuma yanzu da za mu ce su suna abu ne kamar jikinsu ya yi sanyi ko jikinsu ya mutu, yanzu sai wasu su ɗauki abin kamar wani maganan banza muke faɗa ko a da musamman bashu. Kuma haka abin yake, kana na 25 a gasar zakaru dan kana saman teburin gasar cin kofin liga ba abin da kai. Amma dai ina so Presnel Kimpembe da dan Kimpembe yanzu ya fi shekara nawa yana jinya malam. Kullum ana yaga jikinsa ana mar ɗinki. Gaskiya ya dawo, wannan yana da matuƙar amfani ya dawo har ni sai na taya shi murna. Dan wannan abin a taya ka murna ne. Dan ƙwallo suna shan wuya na ga maka. Dan wasa ko in ce daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan mataki Luis Campos an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta tunkare shi domin ganin cewar ya maye gurbin Edu Gaspar a cikin ƙungiyar. PSG dai an bayyana cewar tuni ta gaya wa ɗan wasa Luis Campos ko in ce shi darakta Luis Campos tun da daɗewa na cewa tana buƙatar ya sabunta contract a cikin wannan ƙungiya. Mun daɗe da ka bayani ai, kuma an bayyana cewa tattauna tana tafiya, amma dai babu wata yarjejeniya da a kulla tsakanin ɓangarorin guda biyu dangane da raunin wannan ko in ce dangane da wannan darakta wato shi Luis Campos kenan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wannan mataki. Kai, na fara gajiya ne in ga maka. Kai mu dangana birnin Manchester.
Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kafin su turo sammaci. Gambo Umar, ya ake ciki ne kam? Eh, ya ake ciki? Network ya dawo ko? To shikenan. Eh, kuma akwai caji, to mu je zuwa. Kwarai ku da gaske, ai in ga muku wanda ya hana ni faifan bidiyon nan manya ne. Shine ya kira ni ya dinga zuga ni kawai kar in yi, kawai in je in yi bacci, ko kar in yi, in je in yi bacci. Na ce masa a'a, ba za a yi haka ba. Shugaban magoya baya yana korafi ba. Na ce masa ba za a yi haka ba, ce a ka je kai kawai. Yawwa, ka je ka huta kawai. Na ce masa to shikenan, tunda ka ce huta kawai bari in je huta. Ni da kira shi ma fa da kaina ya bani wannan shawara. Yace kawai in rabu da kowa in je in kwanta in yi bacci. Nace ba damuwa. Shi ma Muhammad Mu'az Zamba har da shi duk suka daure min gindi, suka ce min kawai ka je kai baccin ka, karka damu. Shugaban magoya bani dinga nuna damuwarsa da shi da bana na Barcelona ba su ne suka nuna damuwa. Amma dai Carlos Fernandez, Jorge Vital da Adelio Candido, Emmanuel Pero da kuma Paulo Barrera duk jerin mutane ne wanda sun dangana sansanin Manchester United kuma sun kasance mutanen da za su yi aiki tare da Ruben Amorim a cikin sansanin Manchester United. Har hotonsu na gani a birnin Manchester, ai suna yawon su hankalinsu a kwance. Ku gama shaƙatawa, aiki yana gaban ku, ga muku a cikin wannan ƙungiya. Wallahi talla akwai jan aiki a gaban ku ƙwarai da gaske a cikin wannan ƙungiya ta Manchester United. Duk da kakan wasan na farko tana iya kasancewa ta zo da sauƙi idan har mai horo son ya so ta yi sauƙi kenan ba, wanda kuma wahalan za a sha shi a gaba ne. Eh ƙwarai, gwanda ka tafka kurakuranka yanzu, ka shawo kan dukkan matsalar da zaka shawo yanzu kafin lokaci ya ƙure. Dan kaga Ten Hag shi da aka nisa mun daina bashi uzuri saboda ya daɗe, ya kamata a ce an wuce wannan matakin tintintintin. To shine abin da Ruben Amorim ya kamata yi tare da waɗannan mutane nasa. In ba haka ba, ba zai daina wannan murmushin da yake, kasan shi ya iya dariya. Billahi allazi, gashi ya iya turanci kamar da yake dariyar nan. An bayyana cewa takardar lasisin aikin Amorim yanzu tana matakin da ake tsammanin ta kasance, saboda nan ba da jima ba a kowane lokaci Amorim yana iya samun wannan takarda ya kuma ci gaba da jan zaransa a cikin Manchester United, ya kama aiki kai tsaye. Saboda ka san yanzu an shiga makon da jerin 'yan wasa kowa zai dawo a ci gaba da fafutukan yin atisaye tare da neman gurbi na ganin cewar an nuna bajinta ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Ruben Amorim a cikin sansanin Manchester United. To a gefe guda, ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda za mu yi tsammanin mai horaswa Amorim zai aiki da shi a cikin Manchester United shine Lisandro Martinez. Ka san ya samu rauni, na yi bayani dangane da raunin na ina ga kafin in ji wannan ɗan hutun da ni na kwana ɗaya tak. Lisandro Martinez a halin yanzu an bayyana cewa yana cikin jirgi, ko in ce ya ma isa birnin Manchester kai tsaye kawai yanzu kam daga ƙasar Argentina. Dan yana tunanin ya kamata ya haɗe tare da tawagar Ruben Amorim ne kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Lisandro Martinez an bayyana cewa a wannan mataki ya riga ya samu izinin da zai karkare hutunsa duka a ƙasar Argentina tare da iyalansa kafin ya dawo a sansanin atisayen Manchester United na Carrington. Amma ɗan wasan an bayyana cewa ya yi watsi da wannan, hankalinsa ya kuma matakin ya dawo birnin Manchester ya yi gwaje-gwaje kawai kai tsaye kafin ya shirya tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich bayan hutun wasannin ƙasashe. Yau ana sa ran gida amma ranar Alhamis ya kamata a ciya da, amma ɗan wasan ya yi watsi da dukkan wannan, ya dawo tun a ranar Lahadi domin ya kasance an yi masa gwaje-gwaje kuma ya shirya tunkaran atisaye daga zaran an da sansanin atisayen ƙungiyar ta Manchester United. Kaji abu yadda ake abu, haka ake lissafin daidai kai Lisandro Martinez. Yawa bari dai mu gani bayan hutun wasannin ƙasashen inda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a cikin wannan ƙungiya. Wannan hayaniyar da ake ni cewa Paul Pogba zai je atisaye a sansanin Manchester United Carrington duk maganar banza ne. A dai yanzu ka dan bayanan su nuna cewa ba wanda ya tuntuɓi kowa. Yawa ba wanda ya tuntuɓi kowa dangane da dawowar wannan dan wasa Paul Pogba sansanin atisayen United yanzu atisaye ko na minti guda kamar da bayanai suka tabbatar. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, yawa tunda muna birnin Manchester ne, Martin Zubimendi a cewar bayanai tabbas wato hayaniya za ta ci gaba da tafiya dangane da wannan dan wasa ƙwarai da gaske. Dan wasan ya bayyana cewa tabbas waɗannan hayaniya za su ci gaba da tafiya, amma dai saboda yana ganin watan Janairu ta zo ne shi yasa shi yake tsammanin wannan, amma ya bayyana cewa baya so asaran wani jikinsa ko kuma asaran kunnuwansa tare da hayaniyar da za a yi. Yana jin daɗin zama a Real Sociedad kuma yana jin daɗin yadda ƙungiyar take tafiyar da waɗannan lamura baki ɗaya. Shi ɗan wasan Real Sociedad ne kamar da bayanai suka tabbatar. Kai mu karkare ta a Chelsea da Allah. Noni Madueke na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya mai da martani ga mutanen da suke sukansa musamman bayan ya fita daga karawar Arsenal da Chelsea da ya ware bayan wato an karkare wannan wasa gaba ki ko in ce bayan an cire shi. Dan wasan an bayyana cewa shi da kansa ya fito bayyana cewa lokacin da ya fita daga wannan fili ya tafi wato banɗaki ce, kuma bai fi sakan 30 ya bai dawo kamar da ya faɗa. Ya ce dama mafi akasarin lokuta na hakan an cire shi a wasanni zai gangara je ɗan tsula hitsari zai dawo. Ya ce ba wani abu ba ne na musamman, ba wai dan ya ji takaici ba ne ko kuma ransa ya ɓaci ne aikata haka ba, a'a.
Kawai dai abin ya faru ne shikenan, kuma an ɗauki bayani an yi ta karaɗe shi gabas da yamma, kudu da arewa, ana cewar ya aikata laifi. To dan wasan ya bayyana cewa babu wani abu ko kaɗan irin haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar yadda Noni Madueke na ƙungiyar ya bayyana. Kai a daidai wannan gabar da ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.